Yadda za a gina ƙasa.
Idan ana son a gina ƙasa, ka fahimta?
Na'am.
Sai mun hidda kwaɗan hatsarin duniya.
Me haka, malam?
Kwaɗan hatsarin duniya?
Eh.
Madalla. Abu na farko, kwaɗan matsayi.
Na'am.
Duk mai son girma a cikin al'umma, kansar na, a bar yadda ana bashi girma.
In shi ga hitowa ce yana so.
In dai an ka gane mutum shi na son girma, ko bai hito ce ba, an ka gane.
An ka gane dai shi dai bai Kai.
To da ku sa shi gaba, kun mutu. Saboda shi wannan abin da shi ka so shi na yake kallo. In duk ƙasar za a kunna ma wuta, in an bar shi a matsayin shi, wallahi duk a ƙone ku.
Malam.
Saboda ya hi son matsayin nan
da ku.
Kwaɗan matsayi hatsari na.
Ashe maganar nan ta musulunci, kamar yadda annabi ke faɗa dai, ta yi gaskiya. A bari dai a ce wani taho ka jagorance mu.
To in ka ga mutum na gudun jagoranci, to wallahi an ka bashi ya kamanta gaskiya.
Saboda yana
ka ga mutum na cewa a bashi sai shi.
Ni ne.
To wallahi hatara. Ko ba ko jagoranci na ƙasa ba, ko na unguwa na, wallahi ku hatara. Abu na biyu, alaji.
To.
Masu kuɗin dukiya. Duk mai kuɗin kuɗi bai da aƙida.
A?
A ƙwarai ku. Yanzu da sahi in ya ce wi da maraice an kawo miliyan 1 ko miliyan 10, sai ce no.
Kai. Da maraice na Ce no. Kai, kai, wanga turancin ya halaka malam.
Bai da Alƙibla.
Wai shi wi din no din ga kai.
Ba a kan labari. Shi yasa kaga Qur'ani magana Allah ce, Allah ya alƙawarin zai tsare Qur'ani. An bincika, an yi, an yi a canza Qur'anin, bai yiwuwa. Amma wajen fassara, tun da mutane ba duna ba su jin larabci, sai a yi kwana da aya wani wuri.
Karas kai baka gane komai, a ce malam yayi karatu.
Eh, a ce maka kaza na ai fassara ba haka take ba. Wani mutum ya to yayi fassara wadda za ta dacewa da abin da
Da abinda majalisar wa?
Saboda Allah, alaji, tun kayan ayi majalisar ɗinkin duniya, bayan ƙare yaƙin duniya na biyu, abin nafsan karan san Qur'ani ya yi shekara 1000 cikin duniya, kuma a to a ce Qur'ani na Abinda majalisar ɗinkin duniya ta ce, a'a.
Karan san. Wai bai gane ba. Ba ita majalisar ɗinkin duniya ga
Majalisar ɗinkin duniya ita ta in ta faɗi magana, shi Qur'ani shi na ga nuna wagga gaskiya ce ko ƙarya ce.
To amma kaga an yi ɗaukan maganar ta, alga ta.
Eh, dole a ɗauki magana ta ba. Na gaya maka ba akwai 'yan canji, kai kuma alaji kana son ka bani wahala ko da yaushe. An ce maka kuɗi a akwai karakan a sunan su da Faransanci.
Kuɗi, eh, karakan.
Kuɗi waɗanda wani ba a lankwasa ba.
Eh.
To akwai su, alaji, kai ko.
Yanzu alaga ta malam, mu zo duniya shikenan sai mu kare akan irin waɗanga abubuwan da ka faɗa.
Dole na a kare kansu dama, ai tarkunan duniya kenan. Ba a gina ƙasa.
To.
Ka gane ko?
Na'am.
Sai an samu mutanen da ake ba jagoranci ba kuɗin jagoranci yadda dame su ba.
Su al'umma ta dame su.
Yawwa, ba a gina ƙasa da mutanen da dukiya suke da kwaɗai kenan, suna so su samu matsayi don su gina kansu, su samu kuɗi.
Samu kuɗi.
Ba a gina ƙasa da mutanen da ke da kwaɗayin mata, don fasikai na wanda ya bi mace an riga an yi disqualification shi ma cikin gina al'umma.
Babu shi ciki.
Ba Alhaji, ka taɓa ganin Gidan karuwai.
Yaushe ya samu dama? To.
Wace na'ura an taɓa ƙera jirgin sama gidan karuwai? An taɓa ƙera wata na'ura?
Babu.
Dole sai hankalinka ya dawo zuwa ga aiki kaka aiki da ka Da ya karkata ga mata, shi wannan disqualify na, ai mai addu'a dai da wa'azi, Allah ya sa ya dawo.
Can kai mata na.
Amma mai kwaɗan mata, wannan bai dace a bashi jagorancin al'umma ba. Shi yasa kaka gani an te wajen sinye a Turai, an ka tura wani, sai a tura mai karo.
Mun yi maganan nan ta sanya tur.
Ana kaɗa shi da karuwar Turai, duk takardar da an ka kawo Batura ɗin shi ka kallo, shi na cin ma ya sa hannu.
sai sun yi. Ya sa hannu, ya halaka mu.
To ga karuwar Turai, a kai shi cikin otal ba.
Ta mace.
Shi kenan. To ya za a yi mutane da kwaɗan mata su kai labari?
Ga ambulum.
Duk mai kwaɗan mace, an ka gane wannan mutum na da kwaɗan mata, ka a yarda a bashi matsayi ko na mutum guda na zai jagoranta, don wannan mutumin hatsari na.
Ai, ina tuni da wani labari, algata malam. Akwai wani shugaba, ban faɗin sunan shi, da aka kai suka je Abrikos, sai aka kawo musu ambulan ambulan da duka mutanen su, aka kawo musu, aka kowane aka kawo mace ga suna aka aji. Shikenan, bayan an hita sai kira dukkan mutane, ya ce kan ya saki ya ji wanda ya kece wannan ambulan ya ɗauki dala guda. Wani ire-iren ma ya buɗe ma har ɗan kashi, ya ce to mai da kuɗin mutane.
Dole.
Da ya mai da kuɗin, ya ce baya kwana a wannan otal.
Kwarai ku.
Otal ɗin da bai kwana, mu gana gina nake, mutane sun san wane ne. Ba taɓa kama shi da a kawo mai.
To Turai, wani mai matsayi Afirka in ya sake ya ci, suna da caméra cachée.
Ta ƙare.
Da ka ɗauko wani bayani sai su zo su bayyana yadda.
Ya alaga ta malam, ka faɗi gaskiya. Shi yasa ashe mutum bai iya kiyawa.
Wasa shi wa kai ka.
To kai kuma tsuleliya yarinya, alaga ta malam.
Ba ga yadda sun kai ma Rasha ba.
Na
Shugaban ƙasar Rasha sun ka ɗauka shi na kwanciya da mace ba.
Na taɓa sanin wani.
To yanzu shugaban ƙasar Rasha, ai yana daga cikin abin da ya sa bai da kima a ƙasar Rasha, har ya sauka wannan wanda abin nan Mikhail Mikhail.
ya ɗauka. Baka ga wani iri da aka yi ma wani ba, shi ma da aka gane yana da buƙatar mata, wanda da aka fara kansu zan turawan wani shi ya ce a shi yana cikin mutanen da ba su yarda ba a nan wannan ƙasa ta kwamfciya ta Chadi. Nan nan aka haɗa shi da wata, aka ta kai shi otal kawai, aka ɗauki kyamara, sai ga shi an gwado.
Eh, haka.
A ƙarshe dai yanzu ya rasa yadda zai yi, an sabke shi daga wannan matsayin.
Ba dole ba, ba dole ba.
Kuma suna fa.
Shi na a ai in kana da matsayi, su ya za su yi su hana ka kai aiki? Kenan in ba a samu wani tomashe gare ka ba, ai akwai waɗanda suna son su yaƙi turawa, amma turawa da akwai masu tunanin irin wanda su kansu ɗaya suka sani, shi yasa muke komawa baya.
Kamar.
Kaga in an dibi arzikin ƙarƙashin Yanzu dibi Lake Chad, dibi Isa da gare mu, dibi yankunan noma da gare mu, waɗanda ba mu yi ƙoƙari mun ka zamunantar da noma ba.
ƙarƙashin ƙasa. Ka san an ce ƙauyenci ne da.
To a'a, a sa kaya da na'urori a zamunantar da Mu yi amfani da ma'ilimta na duniya su ba mu experience.
da shi. Kuɗin ga da ake ɗauka daga noma aka sa su.
Yo kai ko alhaji, inda ana sa kuɗi ga noma.
A wai kuɗin da kaka ɗauka kai. Miliyoyi kai, miliyar.
Eh, a sa su ga noma.
A ka kai ka ɓoye.
Ka ɗauka.
Eh, to a shi ka ɗauka. Kai haka ne. Haka ne, algata malam, kana da gaskiya.
Ana gane ne da kyau?
Na'am.
An fahimce ni?
Na'am.
Kenan yanzu muna da ƙasashen noma.
To.
Abu na gaba, muna da arziki ƙarƙashin ƙasa, ana faɗi kusan ya kai arziki nau'i nau'i kala goma sha Wai wanda an ka gano a yanzu, In ka ɗauki uranium, yana daga cikin mafi arziki mafi tsada a duniya.
Ba a san ba a san iya. gani ne ma. Na'am.
Zinari akwai shi, ƙarfe akwai shi.
Akwai.
An gane ko? Ga sunan arziki zube cikin ƙasa. To idan da za mu daina, za mu yi tsari mai kyau, mu yi makan mu adalci.
Bar magana su petrol su.
Kowa zai samu nashi rabo alaihi. Kuma a zamna lafiya ba tare da sai an kashe juna ba.
Wani
To amma shi wanda ga son shi bautar da mutane, ya yi son shi riƙe dukiyar mutane. Saboda shi ɗan maka shi sa ka kai mai biyan buƙatar shi. Shi yasa ba sa son araba, saboda 'yan al'umma kowa na da abinci, ba a sa shi ƙarya.
Ah, amma yanzu ku sai a sa mutum.
A yanzu sai a ce ta ka ɓaci wani, sannan ka to sai a biya ka.
Kamar yadda ake nan ko?
Ta ka ci mutuncin wani, sannan sai a biya ka. Mun ji wannan?
Shi ma wani program ne.
To ka ji da tahiya take a shi. Muna da kuma rana da Allah ya ba mu.
Hasken rana.
Ƙasar Almanya ɗan lokacin nan baya bayan ga ta nemi Nijar ta ba ta wannan hili na Agadas, wani yanki ciki. Za ta kafa panneau solaire wanda zai iya ba Turai gaba ɗaya wuta.
Turai ma.
Turai ga wai yanzu duk wanga arzikin ga mu da wanda ya kirkiro amfani da wuta da hasken rana a samu wutar lantarki shine hudan ƙasar Nijar ne a duniya.
A duniya.
Abdulmumuni Diop.
Abdulmumuni Diop.
Shine kirkiro wannan, amma yanzu har yanzu ana wasa da wannan. Dibi su suna son su gina Turai da wanga.
Da wannan.
Amma mu ba mu da shi. Ga gas muna da shi, sannan ga matasa Allah ya bamu a Afirka, su sun tsuha. To amma matasan maimakon a yi ƙoƙari su samu
A gina su ta hanyar
sai a bar su su ragace, su zan yan ƙwaya, su yi kaza, su yi kaza. Shi yasa wani Kana ji na?
Saura su shiga daji. Na'am.
Yace matuƙar ba a yi makarantu, an duk gwamnati da al'ummar da ta ƙi gina makarantu, ya ce to ta gina gidajen kasu masu yawa.
In dai bata gina makarantu daban-daban na ilimi.
Gidajen kasu.
A dole ne.
To delan kan
To mutum dan 18, dan 20.
yan ƙwaya, Masu yi mata fyaɗe, gidan karuwai, gidan giya za a samu.
To. To.